أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna muku gaisuwa ta 'yan aljanna, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku lafiya da kuma nisan kwana mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muku dukkan bukatunku, ya yaye muku dukkanin matsalolinku. Yau ma dai kamar kullum, insha Allahu ta'ala, ga mu ɗauke da karatun wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatu Al-Iziyya lil Jama'ati Al-Azhariyya, ta'alif Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, wanda a yau insha Allah za mu tashi ne akan safa na 79 a irin nawa littafin kenan, farkon fasali inda yake cewa faslun, rarrabewa. A darasinmu da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi karatu ne, ko in ce mun yi darasi ne akan abin da ya shafi kiran sallah. To, domin kiran sallah da kuma yin iƙama, ko kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa tada sallah, waɗannan abubuwa guda biyu suna daga cikin ayyuka ne na addinin Musulunci, kar a wulaƙanta su. Malam ya ce faslun, rarrabewa insha Allah. Ya ce al'iƙamatu, tada sallah, ko ka ce yin iƙama, sunnatun, sunna ce mai ƙarfi, awkadu minal azani. Shi tayar da sallah ko yin iƙama, wato ya mafi kiran sallah ƙarfi, in ji malam. Me yasa? Wace illa ce ta sa hakan? Malam ya ce littisaliha bis salati, domin ita iƙama sadar da ita da ake yi da sallah. To shi yasa sai tada iƙama sai ta zamanto kaman wani ɓangare ne, mu ce kaman wani shashi ne daga jikin sallah. To shi yasa ita iƙama aka ƙarfafa ta fiye da kiran sallah. Wa in taraha, idan ko yayi ja lokaci, ma'ana ya ɗan ɓata lokaci, ma bainahuma, tsakanin yin kabbaran da kuma tayar da sallan, sai malam ya ce batalatil iqamatu, ita wannan iƙamar ta lalace, ta ɓaci. Malam ya ce wastu'unifat, sai a fari wata. Abinda malam yake nufi a nan shine, kai ne ka zo ka tada sallah, a madadin bayan ka tada sallah ka ce la ilaha illallah, a madadin ka ce Allahu akbar, ka yi kabbaran harama, ka ci gaba da karatun Fatiha, sai ka tsaya wajen gudanar da wasu daga cikin ayyukanka, misali yin waya ko lissafa kuɗi ko sai da wani abu a cikin kantinka. To kaga an samu tazara tsakanin tada sallan da kuma yin kabbaran harama. To yanzu wancan iƙama da kai ta ɓaci, sai a sake yin wata. Wa qala Ibnu Kinana, Ibnu Kinana shi kuma ya ce, babban malami na Malikiya, ya ce man tarakaha amdan, duk mutumin da ya bar tada sallah da gangan, ba mantuwa yayi ba, ya ce batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci.
Amma magana da tafi fitowa fili, fatawa da ya fi shahara a tsakanin malumma, sallarsa ba ta ɓaci ba. Fal ihtiyatu, kawai dalilin da ya sa Malam Ibnu Kinana ya faɗi wannan, ya ce wato abin kewayawa shine an yi hutarasa, ma'ana an yi hutarasa ai an yi faza, a kiyaye alal itiyani biha, akan yin iƙama ɗin, kada a yi wasa da iƙama yawwa, don saboda a kiyaye akwai a Malikiya akwai abin da ake cewa saddu zari'a, kada a yi wasa da ita iƙamar. Shi yasa shi Malam Ibnu Kinana ya faɗi wannan magana, ma'ana ya tsafafa zance, ya ce duk mutumin da ya bar iƙama da gangan to sallarsa ma ta ɓaci. To ya faɗi wannan magana ne saboda al'umma ta kiyaye, al'umma kada ta yi wasa da wani ɓangare daga cikin salloli. To shine malam ya ce wala yutasahalu, ma'ana kada a yi sakaci fi zalika a cikin yin iƙama ɗin. Idan an zo za a yi sallah ta farilla, wajen yin iƙaman kada a kuskura a yi sakaci. Sai malam ya ce wa haza fi haƙƙin rajuli, wannan ana maka bayani ne game da haƙƙin ɗa namiji. Sai malam ya ce wa ammal mar'atu, amman kaga ita ‘ya mace, fal iqamatu fi haqqiha mustahabbatun, yin iqama game da haƙƙinta a cikin sallah abun so ne, ma'ana mustahabbi ne. Sannan kuma in za ta yi iƙaman, a Malikiya suka ce sirran, a ɓoye za ta yi. Wa in lam tuqim, idan ma ba ta yi iƙamar ba, fala ithma alaiha, babu zunubi, babu wani laifi a kanta. To kaga abin da yake mustahabbi, idan mutum ya bar mustahabbi ba za a taɓa ce masa ya aikata wani laifi ba, amma dai ana so a kiyaye. Wa lafzuha, lafuzan ta yadda sallan ko yin iƙamar, lafuzanta ga su kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Haka ake yin iƙama. Ita iƙama ba a janta kamar yadda ake jan na kiran sallah, domin hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya faɗa wa Bilal bin Rabah, wannan shahararren ladani na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce masa idan zai yi iƙama yayi da sauri sauri. To saboda haka ba a yin iƙama a zo ana ɓata lokaci a ce kamar irin na kiran sallah, a ce Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, wannan an saba wa ka'ida ta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kiran sallah shi ake ja, amma ta da ikama ba a ja. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa, ina sakankancewa lalle babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sannan kuma ina tabbatawa lalle Muhammadu manzon Allah ne. Hayya alal sala, ku yi gaggawa zuwa ga sallah. Hayya alal fala, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Sannan kuma jama'a kiyaye, daga cikin mutane da ka samu wani yana cewa hayya alal salla. A duk lokacin da kace salla, wannan lamun din kai masa shadda, kana nufin kana kiran mutane ne cewa a larabce kana kiransu da cewa su yi gaggawa zuwa ga kwando. Kwando da ka sani shine sallah a larabce. A kiyaye wannan lamun din, wannan lami kar a yi mata shadda a ce hayya ala sala. Haka za a ce hayya ala sala, ku yi gaggawa zuwa ga yin sallah. Hayya alal fala, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Ita ma wannan lami na hayya alal fala kar a sa mata shadda, kar a ce hayya alal falla. Idan aka ce hayya alal falla, ana nufin a yi gaggawa zuwa ga wato ma'ana manoma masu yin noma kenan. Wato sai dai a ce hayya alal fala, a yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Kada qamati salatu, haƙiƙa wannan sallah fa ta tsayu.
Qad qamati salatu, haƙiƙa wannan sallah fa ta tsayu. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. La ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Malam ya ce wa ma zakarnahu, duk wani abin da muka ambata, min ifradil iqamati, na daga yin iqaman so ɗaɗɗaya, sai ya ce ma adat takbir, ma adat takbira, banda kabbara. Eh, kun ga in kun lura, ai kabbara so biyu muka yi ta. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar. To shine malam yake so ya biya mana, ya ce wa ma zakarnahu, duk wani abin da muka ambata, min ifradil iqamati, na daga yin iqaman so ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ya ce ma ada at-takbira, banda kabbara. Fa innahu, kabbara kam, musanna, so bibbiyu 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 ake yi. Huwa da ta farkon da ta ƙarshen duka so bibbiyu ake yi. Malam ya ce huwal mashhuru, shine abin da yafi shahara. Kai ma tun da kake, tun da aka haife ka, yau shekarunka 30, shekarunka 50, shekarunka 60, tun da ka tashi a unguwarku ko a garinku ko a ƙauyenku, in an zo yin ikama kabbara dai so bibbiyu ake yi. Shine malam ya ce fa in shafa'a, idan mutum ya yi so bibbiyu, ghairu takbiri, banda kabbaran, sauran lafuza na kiran sallah irin su ashhadu an la ilaha illallah, irin su ashhadu anna muhammadar rasulullah, su kad qamati sala, su hayya ala sala, su hayya ala fala, duk sai yayi su so bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ghairu takbiri, sai kabbaran kuma su sai yayi su so ɗaɗɗaya. To shine malam ya ce la tujzi'uhul iqamatu, wannan ikamar tasan bata isan masa ba, ma'ana yana daidai da mutumin da bai yi iqama ba a cikin sallah. Sannan kuma malam ya ce wala yatakallamu fil iqamati, kada yayi magana yayin da yake yin iqaman. Misali, magana a yi masa sallama ya amsa, ko ya yi wa wani sallama, ko ya yi nuni da wani abu da yatsansa, duka an hana shi. Wala ya ruddu ala man yusallimu alaihi, sannan kuma ba zai mayar da sallama ba ga wanda ya yi masa sallama. Kana cikin yin ikaman ka sai wani ya ce maka assalamu alaikum, shiru za ka yi, ba za ka ansa sallama ba. Sannan malam ya ce wal musalli, shi mai yin sallan ko mai yin ikaman, mukayyarun, yana da zabi, baina an ya koma lissala, ya miƙe ya yi ikamar a tsaye, halal ikamati, yayin ikamar. Wannan shi misali a ce a masallaci ne, wato ka zo kana zaune sai aka zo aka fara ikama, kana da zabi, in ka ga dama ka tsaya lokaci yayin da ake yin ikamar, in ka ga dama kuma ka zauna sai an kammala ikamar ka tashi, au ba da hako kuma bayan an yi ikamar. To za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya biya muku dukkan bukatunku, ya warware muku dukkan matsalolinku. Allah sanya albarka a cikin gidajenku, ya tsare ku, ya tsare 'ya'yanku da kuma zuriyarku. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muku alkhairi a cikin dukkan al'amuranku na yau da kullum. Kamar yadda muke faɗa, muna bukatan a yi mana liking, a yi comment. Me yasa? Saboda wannan tashar wato ta shiga cikin wato duniyar YouTube, saboda al'ummar musulmai su amfana. Abin da muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.